Na farko shine abin da ya zannar da mu ba gardama ba ce.
Gaskiya ne.
Magana ce ta karatu. Hadisan nan kwara 10 ne, ban ga abin da ya fi sauƙi irin wannan ba. Yanzu inda da aka kira shi ce mashi aka yi karanta Fatiha, zai iya karanta ta.
Zai iya karanta.
Tunda kullum yana karantawa, ya sani. Da kuma ce mashi aka yi ya sunanka, yake abu ne na zahiri, zai yi mi. In aka ce wani gari kake, duk zai iya faɗi ta waya. Me adireshin ka? Duk zai iya faɗi, haka ne? To amma magana inda matsalar take shine hadisan da aka ce suna fassara ayar Qur'ani, to ya tabbata ba Qur'anin nan suke fassarawa ba.
Gaskiya ne.
Domin da Qur'ani suke fassarawa, zancen gardama da jayayya duk ba za a yi ba. Kawai ana jawo aya, kawai mutum zai ci gaba da cewa to wannan hadisin kaji ayar da ya fassara tana wuri kaza. Wannan hadisin shi kuma na biyu ga ayar da ya fassara, shi kuma wancan hadisin ga ayar da ya fassara. To akwai kashedin da nake so in ma mutane tunda haka ne. Kada wanda ya ƙara ce mana wai hadisai bayanin Qur'ani ne suke. Shi Annabi Muhammad shi aka saukan ma da Qur'ani, kuma ya yi ma mutane bayanin Qur'ani, amma Bukhari da Muslim ba su ne bayanan da Annabi ya yi ba.
Gaskiya ne.
Shi Annabi bayanin Qur'ani ya yi. Wa anzalna ilayka zikira.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa anzalna ilayka zikra, mun saukan maka da Alqur'ani litubayyana linnasi, dan ka bayyana wa mutane, ka bayyana musu ma nuzila ilaihim, abun nan da aka saukar masu, wala allahum yatafakkarun. Yanzu lokaci aka ba da aka ce aka kakkaɓe Bukhari. Yanzu tunda muka ba da lamba hadisi da muka karanta hadisin nan na ɗaya, ba tafiya muka yi muka karanta na biyu har muka kai 10 ba. Yanzu in kana da Sahihul Bukhari, bai kai lokacin ka ɗauko shi ka buɗe hadisin ba?
Tun ranar Lahadi aka yi.
Kuma tun ranar Lahadi ya kamata, tunda an ce kansu za a yi magana su biyu, kuma aka ba da waɗannan kwanaki Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, kwana 4, ya kamata ya zama sadda zaka kira kana da Bukhari da Muslim. Ana magana faɗin hadisi, to ga hadisin mun ɗaya, wannan shine na ɗayan. Yanzu kafin a karanta na taran nan, tunda an faɗi kwara taran, tunda an faɗi lamba hadisi 364, bai kai ka buɗe wurin ba? To sai zama a duniya wai baka iya jin shi bakin hadisin. Sai dai a ja maka sai ka fassara. To ina ga zo kan Alqur'ani. Saboda haka Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana shi Qur'ani shine bayani ga mutane. Haza bayanu.
هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
Allah ce haza bayanun linnasi wa hudan wa mau'izatun, shi Qur'ani, lil muttaqina, ga masu jin tsoron Allah. Shi yasa Allah ya kira shi tibyanan li kulli shay'in. Shi mai bayani ne ga dukkan komai. Allah ya saukar da Alqur'ani kuma ya gaya wa mutanen duniya Qur'anin nan ya ishe su. Har ya tambayi mutane ya ce awalam yakfihim.
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم.
Da kyau.
إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Allah ya ce anna anzalna alaykal kitaba, mun saukar maka Qur'ani, yutla alaihim, ana karanta musu. Shin awalam yakfihim, Qur'anin nan bai ishe su ba ne?
Gaskiya ne.
Yanzu waɗannan maganganu da muka karanta, waɗanda miyagun maganganun da ke cikin Bukhari ɗin nan da Muslim, ka danganta su ka ce Annabi ne ya faɗe su, wai kuma su ne bayanin Qur'ani.
Su ne bayani.
Kuma ga Qur'anin mun kawo yau, ga kuma hadisan mun kawo, an gaza shigar da waɗannan bayanan cikin Qur'ani.
Gaskiya ne.
Rana Ba ta ƙarya, sai dai uwar da ta ji kunya.
Ba ta ƙarya.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Saka da alkhairi.
Alamin, Allah ya saka da alkhairi, akramakallah.